To Allah shi da mu. Aka ce fardu kifayatin ko? Ko muhariban ka ziyaratul Ka'aba. Ziyara na Ka'aba ana nufin nan dole kowace shekara a yi aikin haji. In musulmi aka yi shekara ba yi aikin haji ba, duk muna da laifi. Dole kowace shekara in Zulhijja ya zo, 10 Zulhijja, a je Arafa, a zo a yi hajji kowace shekara. In ba a yi ta ba, dukkan musulmi muna da laifi. To haka jihadi yake. In ba a samu wani suna jihadin nan ba, duk musulmi na da laifi. Shi ka ziyaratul hajj fardu kifayatin walau ma'a walin ja'ir. Kuma wannan jihadin ko da da shugaba wanda yake mai zalunci a ja'iri. Ba za ka ce a'a, to ai shugaban namu kuma ba mutumin kirki ba ne. A'a, ko da ja'iri ne, ko da fasiki ne, mashayin giya da komai, ana yi sai a jihadi da shi, domin shan giyar shi ta tsaya wurin shi, amma kare al'umma fa, wannan amfanin al'umma ne. Ala kulli hurrin. To waye ne ya zama dole ya zama wannan ya zama ya zaji ala kulli hurrin, akan dukkan wani wanda yake yantacce, bawa bai wajaba akan shi. Zakarin, wanda yake namiji, mata jihadi bai wajaba akan su. Mukallafin, wanda yake ya balaga, yana da hankalin shi, musulmi kuma, qadirin, kuma yana da iko, qadirin ko kalqiyami bi bulugh shar. To wannan fardu kifaya ne, amma fardu ne akan wayannan: ya kasance namiji ne, ya kasance musulmi, ya kasance yana da hankalin shi, wa qadir, kuma yana da iko da kudura akai. Domin wani yana da wayannan abubuwa amma kuma bai da lafiya, ko gurgu, ko wani abu, makaho, ba zai iya ba. Labo da zama qadir. Kal qiyami bi ulum shar, kamar yin takhassusi a ulum shar. Dole a samu al'umma wanda za su je su yi fiqihu, wanda za su yi haddan Qur'ani, wanda za su yi alƙalanci, wanda za su yi wani abu da lugha arabiyya. Duk wannan funun dole sai an samu al'umma wanda zai yi shi, ulum shar. Amma ba duka ba, wansu fard bil kifaya. Wal fatwa, dole a samu a cikin al'umma malamin da in an matsala ta zo za a nemi fatawar shi, ya ba da fatawa ala sunna, ala sunna. Amma yana ba da fatawa ala bid'a, to wannan wizr alaihi, da kuma wanda ya batar. Kamar malaman nan masu cewa ayi mut'a, ana ba mufti ba ne. Ko ana kiran sallah ka ci abinci, mutum ana kiran sallah, duka abubuwa na shubuhat, na shubuhat sun ka cewa ai
Haɗa azahar da la'asar yanzu.
Ko kwa za da yanzu in ana ruwan sama da magariba, ba muna cewa kowa ya tsaya gidan shi ba? To in ana ruwan sama kamar zuban menene, ƙwarya menene, ruwa a bakin ƙwarya na la'asar, ba muna zuwa ba mu yi?
Ne muna yi.
Me bambancin wancan da wannan?
Wannan da rana ne, wancan kuma da daddare.
Ido na gani. Yawa, wato da rana ruwa bai hana mutane zuwa gona, bai hana zuwa mutane zuwa kasuwa, ruwa bai hana mutane wani abu. To tunda bai hana ka yin wannan abun ka na duniya ba, kai ya hana ka zuwa masallaci ka yi me? Kai sallah. Amma na magariba akwai duhu, zulma, akwai laka, akwai abubuwa, akwai cutarwa, kuma mutane gida zai koma da sanyi da sauransu.
Akwai sanyi.
Allah shi da wal fatwa, ita ma fardu kifaya, dole a samu masu yin fatawa cikin al'umma. Wa daf'i darar anil muslimina, haka nan tunkuɗe cuta ga musulmai, dole a samu masu tunkuɗe cuta, duk wani cuta da zai samu musulmi. Shi yasa kun ga lokaci muke wa'azi, ba wai dan muna so ba ne. Na kai mamaki, wani zai ce akwai wata rana nake magana lokacin waye ne, wani shugaba yana matsa ma musulmi, yana koran sojojinmu, yana abubuwa. Nake magana a nan, ƴan uwata ta zo ta same ni a gida, don Allah kai shiru. Wani babban ɗan siyasa a jihar ne ya same ni, shi ma ya ce don Allah wai wannan magana daga ma ya ce mun daga Asoro aka kira shi, aka mai magana cewa ya zo yi mun magana. Na ce ga abin da suke mana, ga abin da suke mana, ga abin da suke mana, gashi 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 gashi. To na ce musu dole a samu mai magana, dole a samu mai magana. Ni abin da nake so da ku, na san kuna so na da ƙaunata, kuma kuna ganin haɗari, na sani, amma da Allah ku tsaya akan katanga, Kakku zo ku nuna kuna tare da ni, kakku nuna, amma kuma kakku zama tare da su. Domin wannan abin da ake muna, dole dole sai an samu mai faɗa. Kun ga shirin nan da ake shi sake cutar mu. Kun ga yanzu ministan nan da aka sa Abuja, da mutane sun tashi sun ce, "Kai, ba mu yadda ba, wannan mutumin bigot, wannan mutumin ɗan ɓangare ne, wannan mutumin kaza," dole yanzu a cire me? A cire shi. Ba ku ga Nasiru ba da suka taso akan ba sa son shi, ba ku ga yadda aka yi waje da shi ba? To mu ma mun tashi akan wannan, za a yi waje da shi. To amma kullum mu a'a, sai mu yi tsit, ba ma magana, a yi ta cutar mu. In ko mutumin da ya samu shekara 8, balle shekara 4, ka zo ka ga Abuja, Abuja za ta zama Christian state. A'a, ba shi na ran shi ba ya faɗa? Za ta zama Christian state.